Labarai cewa an kore ni daga gwamnati saboda rashin biyayya. Ni a zatona gwamnati, cikakkiyar gwamnati, bai kamata ta yi ƙarya ba, don wannan ita ce ƙarya haƙiƙa mai gishiri.
Kalaman tsohon kwamishinan addini na jihar Kano kenan bayan da gwamnatin jihar Kano ta ayyana shi a matsayin wanda ta sauke daga kan matsayinsa na kwamishinan addini a jihar. Da yammacin wannan rana ne gwamnatin jihar Kano ta hannun kwamishinan yaɗa labaranta Muhammad Garba ta fitar da wata sanarwa kan cewar ta sauke Muhammad Tahir Adam Baba Impossible daga kan matsayinsa na kwamishinan addinai a jihar. Wanda jim kaɗan bayan fitar wannan sanarwar, shi tsohon kwamishina Baba Impossible ya fito ya bayyana cewar wannan al'amarin ba haka yake ba, domin kuwa ba sauke shi aka yi daga kan kujerarsa ba, shi ne a karan kansa ya yi ra'ayi ya rubuta resigning, ma'ana ya rubuta murabus ya sauka da karan kansa. Wanda ya bayyana cewar ya rubuta takardar barin aiki a jiya Juma'a 30 ga watan 12 na shekarar 2022, kuma ya bi duk matakan da ya kamata ya bi domin tabbatar da wannan takarda tashi zuwa ga hannun gwamna. Wanda kuma yau Asabar sai ya tsinci labaran cewar ai gwamnatin jihar Kano ta cire shi daga matsayinsa na kwamishinan addinai na jihar Kano, inda ya ce gwamnatin ta faɗi ba daidai ba, kamar yadda kuka ji ya ambata da bakinsa. A wannan rana ta Asabar ne dai gwamnatin jihar Kano ta fitar da wannan sanarwa ta sauke kwamishinan addinai, inda ta bayyana cewar ta sauke shi ne bisa dalilin zartar da hukunci ba tare da sanin gwamnatin jihar Kano ba a ma'aikatar tasa, sannan baya da biyayya ga gwamnati. Inda Baba Impossible ya fito ya ja da wannan kalaman cewar ba sauke shi aka yi ba, sauka yayi, amma dai bari ku ji daga bakinsa.
Na yanke shawarar barin gwamnati bisa waɗansu dalilai na ƙashin kaina, sai na rattaba su a cikin takarda ɗaya bayan ɗaya, sai na miƙa takardar barin aiki. Na je na samu sakataren gwamnatin jihar Kano, Alhaji Usman Alhaji, na bashi. Ya karɓa, ya yi min sitamfi, ya yi signing, ya sa hannu a kan tawa, ya karɓi ta gwamna. Na fito, na zo na je na samu chief of staff, wanda shi ne head of service na yanzu, a office ɗinsa. Aka yi min sitamfi, aka na bashi kwafe na gwamna, na yi sallama na fito. To abin mamaki, wannan na ba da takarda ne ranar Juma'a 30 ga watan 12, 2022. Abin mamaki, yau kuma sai na samu labari daga a wani shafi an ce gwamnati ta ba da sanarwa ta hannun kwamishinan watsa labarai cewa an kore ni daga gwamnati saboda rashin biyayya da kuma yin waɗansu abubuwa. To shine abin mamaki, ni a zatona gwamnati, cikakkiyar gwamnati, bai kamata ta yi ƙarya ba, don wannan ita ce ƙarya haƙiƙa mai gishiri. Mutum ya je ya kai takarda a karɓa, a yi masa signing, sakataren gwamnati da head of service, kuma wani ya fito ya zo ya ce wai an kore ka. To ta ina aka kore ka? Bayan an kore ni ne aka karɓi takardar tawa, ko bayan an karɓi takardar tawa ne kuma aka koran?
Daga ƙarshe Baba Impossible, kamar yadda kuka ji, ya bayyana cewar in sun bari, in sun ci gaba, su ma za su ci gaba. Sai dai ko me wannan kalaman na idan sun ci gaba shi ma zai ci gaba yake nufi, Allah masani.